Jama'a, wannan shine cikakken labarin yacce 'yan boko, 'yan kidnapping suka kama mu a hanya, wanda kuma kamar yacce shi bawan Allah nan da kuke gani yake magana, yana magana ne a kansu ba wani ba, shi ne abin ya faru da shi. Sannan ya faɗi cikakken labarin yacce aka kama su, yacce yake cewa kamar yacce zan sa muku dai ku ji, ya taho daga mota, 'yan ta'addan sun yi basaja kamar sojoji, wanda kuma irin basajan nan ina tunanin shekara 8 zuwa 10 an taɓa yin irin wannan abin har aka haifi mahaifina, ni mai magana, a cinya lokacin, amma shi ba a maganan kidnapping sosai, ana magana ne na ɓarayi masu kamar 'yan fashi da makami kenan. Lokacin shi ma ya tsaya saboda ya yi tunanin hukumomi ne, shine kuma daga baya sai ya fahimci ba su ba ne fa, da ya ƙi fitowa daga mota da wuri suka harbe shi a cinya. To wannan ma ku ji labarin abin da ya faru da shi.
An yi magariba kenan da kaɗan. Mun wuto Funtuwa, mun kusa shiga 'Yan Kara. To kafin a shiga 'Yan Kara, akwai wani ɗan ƙauye nan da ake ce ma Bangori. To ashe su waɗannan mutane suna nan lallaɓe. Sun yi basaja kamar a ce jami'an tsaro. Irin yadda jami'an tsaro in ka taho kan titi za ga suna maka fitila cewa ka tsaya checkpoint. To da akwai checkpoint da yawa na jami'an tsaro gaskiya a hanya. To amma tsakanin inda muke, bayan mu wuce last checkpoint, wanda daga shi babu wani checkpoint zuwa shiga 'Yan Kara, to nan suke laɓewa. To da suka laɓe a nan, lokacin da muka zo suka yi haka, suka yi haka da fitilu, to gaskiya mun fahimci cewa lallai ba jami'an tsaro ba ne. To sai direban mu ya wuce, wato aka yi deciding cewa kawai a wuce. To an fara ana cikin tafiya kuma ana gudu, sai suka dinga halbe halbe, halbi ta gaba ta baya. Ashe sun yi da'ira, wasu na gaba, wasu na gefen titi cikin daji kwance, wasu kuma suna bayan mu. To kusan kamar sun sa ma tsakiya kenan, wasu na halbi ta baya, wasu na halbi ta gaba. To wannan abin ne sai sa ga idan aka ci gaba da gudu din, tunda daga baya ma mun ji labarin akwai wanda ya wuce irin haka suka halbe shi. To mu gudun wannan kada a halbi wani, gashi kuma mu takwas cikin mota, kada a buɗe mota wuta, kila a ji wasu rauni ko a kashe wasu. Sai sa direban ya take mota, ya take birkin mota, sai gaba ɗaya muka buɗe mota muka fita, kowa ya nemi maboya. To kuma matsalan duk inda muka tinkara ashe suna nan kwakwance, kuma suna da yawa gaskiya, sun fi kusan mutum 30. To dan kaga babu yadda muka iya. Sannan gashi mun yi azumi a lokacin, kuma lokacin ana rana, don mun jigata, ga kishirwa, ga yunwa, ba mu ci komai ba in ba wannan ruwa da muka dan sha ba. Su kuma ba azumi suke ba kwata kwata, ba su azumi. To haka suna da ƙarfin su, gashi suna shan ƙwaya ta ƙarin ƙarfi. To da haka suka bi mu, suka kama mu, suka je suka kai mu wani waje can nesa da inda jami'an tsaro suke. Domin bayan abin ya faru, mota tana nan an bata saman titi, jami'an tsaro sun zo sun fara halbi, su kuma sai suka yi ƙoƙari suka kai mu, suka tura mu cikin daji can bayan wani dutse inda ba za a iya ganin mu ba. Bayan mun tattaru gaba ɗaya, sai suka dora mu akan mashina suka kai mu can daba inda suke zuwa suna aje mutane. Sannan bayan mun je, da farko sai da aka fara yin rigima, domin sun ɗauka cewa irin mota haya ce, ba mu ba tare muke ba, tunda in mota haya ce kowa zai kwashi nashi, zai je kira yan uwan waɗanda ya ɗauka su kawo mai kuɗin fansa. To amma daga baya da suka fahimci tare muke, tunda duk gida ɗaya ne, in ma kiran za a yi, in ma kuɗin fansan ne dai, dole gaba ɗaya za a fanshe mu lokaci guda, sai suka haɗe mu waje ɗaya. Amma da farko sai da suka fara yin faɗa, sai da suka fara yin faɗa tsakaninsu kan cewa shi wane, domin cikin mu takwas ɗin nan, ɗaya daga cikin yayi na mutum ɗaya ya samu Allah ya kuɓutar da shi, wato ya samu wani waje ya laɓe, ba su shi ba. Mu kuma gaba ɗaya mu sauran mu bakwai ɗin an tafi da mu. To da muka ce sai aka rasa ya za a yi, shi mutum uku za a raba, wannan ya ce shi ba zai ɗauki uku ya ban mu wancan huɗu ba, saboda manyan su biyu ne. Shi ma wancan ya ce shi ma ba zai ɗauki uku ya ba huɗu ba, dole a bashi huɗu. To haka kamar hada zaro adda da bindigu kamar za su faɗa, sai da aka raba su. Da ƙarshe dai wani hatsabibi cikin su shi aka ban ma mutum huɗu, wai mutum huɗu mu kenan, da ni da yayyina guda uku, shi kuma mahaifina da sauran yayyina guda biyu, sai wancan ya ɗauke su, su uku aka raba mu. Sun kwakwace mana abubuwa gaba ɗaya, wayoyi da kati, akwai ID card ɗina na makaranta, akwai ATM card ɗina na banki, sannan akwai certificate na wanda shi Center for Islamic Studies na Dan Fodiyo, wato su wanda ke shirya gasan karatun Alkur'ani din, suna ba da certificate ga duk ɗalibin da ya hau kan kujera ya karatu. To sun bani wannan certificate wanda shi mai girma gwamna ya kaddamar. To shi ma sun tafi da shi, suka anshe takardar, suka ce ai kan mu damu, za su bamu. To takardar dai ba su bamu ba. To suka je suka daddaure mu da sarƙoƙi, suka sa kwaɗo suka daddaure mu, ba a bari ka fita. Sannan abinci sai ka gani, abinci ana iya baka sau ɗaya ko sau biyu a rana. Ruwa kuma irin roban kamar ɗan faru haka, in aka baka rabi, to kai ka sani, in ka shanye kai ka sani, dole ka dinga ɗan kuta haka dai haka samu ya ishe ka a tsawon yinin rana. To haka dai muka zauna. Bayan mun kwana 2 a nan, sai ga waɗansu daga wata babbar dabar daban ba wannan ba, Sai suka zo da daddare. Muna nan zaune kawai mu sai dai muka ji karan mashina. Suna zuwa, kusan zan iya cewa ba faɗa ba, tunda waɗancan sun fi ƙarfin su. Bakin da suka zo suka zane su nan da bulalai, suka ba su kashin tsiya, suka anshe bindigun su, sai suka ɗauke mu, suka ce mana kada mu damu, sun zo ne domin su kuɓutar da mu, an turo su ne, ogansu ya turo su domin su cece mu, za su kai mu gida zuwa asubahi, za su ɗauke mu su kai mu wani waje da ake ce ma Dan Farin Dutse. Idan suka kai mu nan zuwa sallah asubahi, sai su samu hanya, sai mu dawo gida. To da farko da mun ɗauka da gaske ne. Wannan ya faru kwana 2 kenan bayan ɗauke. Mun ɗauka da gaske ne. Ana nan, ana nan, sun ɗauke mu, sai muka ga sun nausa da mu cikin daji, sun yi yamma da mu. Wato daga ƙarshe dai cikin dai jihar Zamfara muka balla. Mu da muke nan jihar Katsina, sai gashi muka balla can jihar Zamfara bayan mun yi tafiya a cikin daji ta tsawon awa 3 kan mashina, kuma ana gudu, ana mugun gudu. Za su kashe fitilar mashin su ta gudu cikin daji. Sannan sai da muka yi awa 3 muna tafiya, sai da muka kai dajin da babu gari gaba babu gari baya, ko kiran sallah ba a ji, duk da cewa lokacin azumi ne, ana salloli na tarawihi da waye, amma ko kiran sallah ba za ka ci. Sannan kuma a dajin akwai namun daji irin su birai, za a gansu suna yawo, ga su nan filin Allah. Sannan suka kai mu wani waje, suka ce ai gobe da safe za su sake mu. To da ƙarshe dai da safe ta yi, washe gari muka ga ba a sake mu. To daga nan fa sai babanmu ya ce mana to gaskiya ba sake mu za a yi, saboda ya ga alama ba sake mu za a yi. Ina sake mu za a yi ba ta nan za a biyo ba, saboda shi ya san hanyoyin gaba ɗaya, ya san duk hanyoyin da yanayin yanda ƙauyakun suke. Da haka ya ce to gaskiya tun da aka kawo mu nan ba sake mu za a yi. Sai gashi kuma haka abin ya kasance. Dare na yi sai aka tashi aka kai mu wani waje, aka bi da mu ta wata hanya cikin daji, aka kai mu wani waje cikin kwazazzaban duwatsu, babu komai a wajen sai bukoki guda uku. Aka samu cikin guda ɗaya aka, amma dai ba a daure mu ba a nan waje na biyu da muka zauna.
Alaramman ya ce 'yan fashin dajin sun tausaya musu bayan da suka fahimci wani abu.
Sannan kuma akwai irin abubuwan da ba a yi mana ba, kamar duka da ake yi. Gaskiya ba a dake mu ba. Sun ce kuma saboda mu malamai ne, mun ci albarkacin wannan. Suna tsoron malamai saboda malamai suna da tasiri, don haka ba za su wani abubuwa duk da ake yi ba za su wannan ba. Kuma na farko ma inda sun san cewa mu din ga abin da muka fito yi ko ga abin da muka je yi, to da ba ma za su kama mu ba. Da suna kama mu ma za su sake mu. To amma dai yanzu tunda mun riga mun shiga hannunsu, gaskiya ba za su iya sake mu ba, dole sai an ba su wani abu ko yaya. To haka dai aka yi. Dalili kuma shine saboda bayan kwana 2 da kama mu din, labari ya yaɗu cewa an kashe ni. To sai waɗansu daga cikin malamai na addini suka dinga magana akai. To su kuma suna da wayoyi, su ma suna bi. Da farko da muka ce musu ga inda muka fito, karatu muka zo yi, ko kuma daga wajen karatu muke, sun ɗauka ƙarya muke musu, ba su yadda ba. Amma da suka malamai suna ta bayani, Sheikh wani yayi magana, Sheikh, sai suka tabbatar da cewa eh, lallai labarin nan ashe da gaske ne. Kuma sai ga ana ta addu'o'i. To wannan abin sai dan sare musu gwiwa. Sai ga nasu yazo yana cewa to ai malam, yana ce ma mahaifin namu kenan, to ai malam ka ku damu, kaza kaza kaza, ai ba za ku daɗe nan ba, ba za ku yi sallah nan, kaza kaza kaza, ni dan ba ma san ku ba ne, ga yadda kuke, da ba zan kama ku. To daga ƙarshe dai abin da yake gaya mana daban, ya ce mana duka bai wuce karɓi kila miliyan 2 a hannunmu ya sake mu. Ashe a nan gida kuma yana nan yana cewa sai an bashi miliyan 150. Kaga yaudara. Mu can wurin ana can ana ce mana ai kan mu damu, nan da kwana 2 kila ko kwana kaza ko nan da sati mai zuwa za a sake mu. Nan kuma ana cewa su kuma yan nan gida an zo an kira musu kuɗaɗe masu yawa wanda ba su san inda za su same su. To haka dai muka. To da yake lokacin azumi ne, abin kuma ya yaɗu tunda akwai social media yanzu, mutane sun dinga addu'a, mutane suka dinga addu'a. Kuma aka shiga goman ƙarshe ɗin nan da ake salloli na tarawihi da tahajjudi, mutane sun ta addu'a ciki da wajen ƙasa. Mu ma can din da muke ba mu fidda rai daga rahama Allah ba, muna ta addu'a kusan kullun. Ni gaskiya zan yi sauka Alkur'ani, kusan kullum zan yi sauka Alkur'ani. Bayan na gama sai mu zo mu zauna mu yi addu'a, a yi ta gaba ɗaya a ce amin, sannan kowa kuma ya je ya nashi. Sannan idan muka tashi da safe bayan an yi sallah, sallah kuma ba a barin, ba za a baka ka fito ko kai wata alwala ko kai kana nan, muna nan zaune inda muke, sai dai rana ta fito ta faɗi, sai dai a nan inda kake kai kintacen abin alwala, ka fuskanci alƙibla, tunda muna ganin inda rana ke fitowa, sai mu fuskanci inda alƙibla take mu sallah daga zaune, saboda jikinmu yayi sanyi, saboda ba a bamu abinci, ba a bamu ruwa. In ka tashi tsaye zaka ji ma kamar zaka faɗi. To haka muka yi. Sannan kuma to da haka bayan duk sallah asubahi sai mu zauna sai mu yi addu'a. Sannan kuma ni kusan ko da yaushe ina karatun Alkur'ani, kusan kullum zan yi sauka. To haka muke yi, da na gama sai a zo a yi addu'a. Muna nan cikin ikon Allah, duk da namun daji nan da ke gaya maka da macizai da ke shigo mana a cikin inda muke, muna akwai macizai kala kala, akwai tsaka, za a gansu ga sunan jikin saboda cikin daji, sannan akwai kadangaru, sannan akwai kulba, sannan akwai kiyasai, akwai cinnaku. Amma wallahi tunda muka je ko cinnaka bai cije mu. Tunda muka je.
Kwanan mu 18 a wajen, tun daga ranar 11 ga watan azumi zuwa ranar 28 ga wata. Tun da muka je, ko cinnaka ɗaya bai cije mu, cikin ikon Allah. Macizai sun shigo mana har su uku, amma Allah ya sa wato muka kore su. Sannan kuma beraye za ka ji su daddare suna yawo. Sannan waɗannan halittu su tsaka, kulɓa da kadangaru, za ka gansu ga su nan ciki a jikin bango, wasu a sama, amma dai Allah bai sa ko cutarwa ɗaya ta shafi wani daga cikin mu a cikin ikon Allah. Sannan kuma daga ƙarshe, wato lokacin da za a sake mu, mu mun ɗauka kuɗi aka kawo, saboda mu mun yi da shi cewa ba zai karɓi kuɗi da yawa ba. Mun ɗauka kila an yi an haɗa, an haɗa, an kawo kuɗin nan ne shine za a sake mu. Sai bayan mun dawo nan gida sai ake bamu labarin ai ga kuɗin ma da ya buƙata, kusan miliyan da 150 da aka yi, sai ya rago ya ce miliyan 70 da mashina 10. Kowane mashin miliyan 2 da 500 da dubu 500 yake. In ka tattara zai baka kusan miliyan 75. Miliyan 50 cash, sai kuɗin mashina, kuɗin su sababbi zai kama miliyan 25 za a kawo mashina. To in ka haɗa ka kusan miliyan 75. To shine abin da ya buƙata, wato kamar ya raba 150 ɗin biyu kenan. Amma mu can an ce mana miliyan 2. To bayan mun fito sai muka ce, "Ah, to idan haka ne ina aka samu kuɗin aka kai?" Sai aka ce mana ai kashe shi aka yi jiya kafin a sake mu yau. Ya je wani ƙauye inda kusan suke cin karansu babu babbaka. To ashe suna da tsama da wani uban daba can daga yankin Niger. To shine sai turo yara suka farmake shi, suka mashi kwantar ɓauna, suka halbe shi, suka kashe shi. To wannan kisan nashi da aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ɗaya daga cikin su ko wanda ya zama shine ya maye gurbin shi ya ga ko izina ce Allah ya nuna musu, tunda suna ganin addu'o'in da ake yi, kuma suka ga kai mutanen nan, sai suka zo suka sake mu ba tare da an biya ko kwabo ba.
Yawancin mutanen da suka kwashe lokaci a hannun masu garkuwa da mutane sukan shiga firgici da yin munanan mafarke-mafarke bayan sun kuɓuta.
To bayan fitowa ta, gaskiya zan iya cewa ban fuskanci wani firgici ko a ce munanan mafarkai game da abin ba a tashin farko. Wato bayan na fito, ina gama bayan na fito ban wuce kwana 4 ba, na samu ne na je asibiti aka yi man treatment, na samu kaina, sai na koma makaranta, saboda lokacin ana tsaka da abubuwa, amma ya jarabawi bana nan. So kaga ban wuce kwana 4 ba na dawo, kusan na dawo cikin hayyacina, na tashi na koma makaranta. Da haka a lokacin na cigaba da rayuwata lafiya lau. Amma kusan sai can daga baya baya sai kuma abubuwan suka dinga dawo mani. Wani lokacin in na kwanta bacci sai na yi mafarkin abu ko wani abu mai alaka da haka, ko da ba wajen ba. Sannan kuma tunanin abin ya dinga zo mani, ko wani lokacin ina sallah kila in yi rafkanuwa haka dai. Da na ga abin zai yi yawa sai na dage da addu'a, addu'o'i da ake yi da safe da yamma, sannan kuma da karatun dai Alkur'ani, da cigaba da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yi min wannan. Sai kuma cikin ikon Allah abin ya tafi gaba ɗaya yanzu gaskiya. Buri a rayuwa baya karewa, amma dai ɗaya daga cikin manyan burika na a rayuwa shine Allah Ubangiji ya azarta ni da ilimi mai tarin yawa mai amfani, wanda zai amfane ni duniya da lahira kuma ya amfani al'ummata. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da nake so in gani a nan gaba, yanayin bunƙasar ilimi ta kowane ɓangare, ta ɓangaren addini da kuma ta ɓangaren boko din. Ya zama na cewa yara masu tasowa kila ana samar da hanyoyin da za a samu karatunsu ya inganta fiye da yadda ake a da, domin kar a ce kullum ana zama waje ɗaya. Ya kamata kullum a riƙa tunanin hanyoyin da za a bi yara masu tasowa a ga cewa nan da shekara kaza ko nan da lokaci kaza a ina aka cimmawa.